Babban bankin ƙasa CBN ya soke lasisin wasu bankunan kasuwanci. Majalisar Dokokin Jihar Kano na shirin kafa hukumar sarakunan gargajiya ƙarƙashin Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Daga ƙetare, ta sanar da ranar gudanar da bikin binne Ayatollah Ali Khamenei. Muna tafe da labaran wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Laraba, 16 ga watan Muharram na shekarar 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan Yunin wannan shekarar 2026 miladiyya. Sunana Sadat Muhammad Lawan nake ɗauke da cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi karatu na biyu kan ƙudurin dokar samar da hukumar Majalisar Masarautar Jihar Kano. Ana sa ran ƙudurin zai haɗe da dukkan masarautun jihar ƙarƙashin hukuma guda wadda Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu zai jagoranta tare da sarakunan Gaya, Ƙaraye da Rano. Yayin gabatar da ƙudurin, shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini Dala ya ce zare hannun masarautun gargajiya daga wasu ayyukansu na daga cikin abubuwan da ake ganin sun taimaka wajen taɓarɓarewar harkokin tsaro a jihar Kano. Babban bankin ƙasa CBN ya soke lasisin gudanar da harkokin ƙananan bankunan kasuwanni 46. Wannan matakin ya fara aiki daga ranar 1 ga watan Yulin wannan shekarar bayan bankunan sun kasa cika ƙa'idojin da doka ta tanada domin ci gaba da aiki. A cikin wata sanarwa da bankin ya fitar, ya ce gwamnan babban bankin Olayemi Cardoso ya amince da soke lasisin bisa tanadin dokar Banks and Other Financial Institutions Act shekarar 2020. Sanarwar ta bayyana cewa an kai matakin ne saboda wasu daga cikin bankunan da ba su da isassun kadarorin biyan basussuka suka dakatar da ayyukansu ba tare da amincewar bankin ba, yayin da wasu suka gaza cika mafi ƙarancin jarin da doka ta amince da tsarin kuɗi na Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta fara amfani da manya-manyan makaman ƙirar AK-47 da kuma ƙananan bindigogin zamani. Shugaban hukumar Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya sanar da ci gaban a ranar Litinin yayin ƙaddamar da wani horo na musamman kan kula da makamai a kwalejin hukumar da ke Jos a jihar Plateau. Ta bakin wakilinsa Murtala Aminu, ya bayyana shirin a matsayin wani muhimmin ci gaba a tarihin shekaru 36 na hukumar, wanda ya zama dole sakamakon sauyin yanayin fataucin miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook akan News Live Radio and TV ko kuma akan YouTube ɗinmu shi ma News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare, ƙasar Iran ta ce za ta ɗauki fansar kisan jagoranta Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya mutu a hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai. Majalisar Tsaron ƙasar ta ce za ta hukunta duk waɗanda take zargi da hannu a kisan. An kashe Khamenei a ranar 29 ga watan Maris na wannan shekarar tare da wasu manyan jami'an ƙasar da kuma wasu daga cikin iyalansa. Iran ta jaddada cewa za ta bar lamarin haka ba. An shirya jana'iza tare da binne shi daga ranar 4 zuwa 8 ga watan Yuli a Tehran, Qom da Mashhad, yayin da za a gudanar da bukukuwan tunawa da shi a wasu biranen Iraki. A fagen wasanni, ɗan wasan AC Milan Samuel Chukwueze, wanda ya shafe kakar wasan da ta gabata aro a Fulham, ya ƙi amincewa da komawa ƙungiyar Trabzon ta Turkiyya, yayin da ɗan wasan na Najeriya mai shekaru 27 ke son ci gaba da zama a Milan bayan Fulham ta zaɓi kada ta ƙulla yarjejeniya ta dindindin da shi. A wani ci gaban kuma, Liverpool na neman ɗan wasan gefe ɗan ƙasar Belgium Mateus Fernandes Pardo, mai shekaru 21, wanda ke taka leda a ƙungiyar Lille. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Abba Aliyu. Sunana Sadat Muhammad Lawan nake cewa sai an jima.